Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Ɗan wasan Amurka zai fita daga duniya domin ya shirya wani sabon fim a duniyar wata. Jama'a, barkanmu da warhaka da barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci, Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Fitaccen ɗan wasan ƙasar Amurka na shirya fina-finai, wato Tom Cruise, yana shirin fita daga wannan duniya da muke rayuwa domin ya shirya wasan kwaikwayo. Ɗan wasan zai fito a wani fim da Doug Liman, mutumin da ya shirya The Bourne Identity, yake ba da umarni. Idan Cruise ya samu yadda yake so, zai zama shine ɗan farar hula na farko da ya taka ƙafa a wata duniyar. Shahararren ɗan wasan kwaikwayo Tom Cruise yana ci gaba da ba da mamaki bayan an ji yana shirin fita daga duniya domin yin fim. Jaridar New Post ta fitar da rahoto a makon nan cewa Tom Cruise mai shekara 60 a duniya ya haɗa kai da daraktan wasan kwaikwayo The Bourne Identity. Cruise da Doug Liman za su haɗu domin su yi wani fim wanda zai yi sanadiyyar ɗan wasan zai shiga kumbo ya bar wannan duniya zuwa can. Shugaban kamfanin fina-finai na UFEG, wato Donald Langley, ya shaidawa BBC News cewa Tom Cruise zai kai su wajen duniyar da muke rayuwa a ciki. Ya ce, "Ina tunanin Tom Cruise zai kai mu wata duniya, zai kai mutanen duniya zuwa wata duniyar daban. Shirin da ake yi kenan, muna da gagarumar shirin da muka yi tare da Tom Cruise a ɗauki kumbo zuwa wajen duniyar domin a yi shirin na fim." Tun a shekara ta 2020 aka nemi a yi fim ɗin, amma aka dakata saboda matsalar annobar COVID-19 a lokacin. Yanzu dama ta samu na ƙarasa abin da aka yi niyya. A wannan fim za a yi abin da ba a taɓa ji za a fita daga duniya ba mutane suke rayuwa, kamar yadda jaridar gida ta Daily Trust ta kawo rahoto. Donald Langley ya ce za a shirya mafi yawan wasan kwaikwayon ne a wannan duniyar tamu. Idan ɗan wasan ya yi nasarar cimma wannan buri, zai zama mutumin farar hula na farko da ya yi yawo a wata duniya kuma na farko a tarihin fina-finan duniya. Hakan na zuwa ne bayan tauraron ya fito a shirin Top Gun Maverick wanda ya yi kasuwa, wanda wasan yana cikin taurarin da suka fi ƙwarewa a Hollywood. To, Allah ɗaya gari banban. Jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV na wannan lokaci. Sannan ku da jimurin saurare. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarce mu, kada ka manta kai mana subscribing kuma ka danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode, a huta lafiya.